Danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawa ta hanyar da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu za su same ku a kan kari daga nan kafar Muryar Arewa TV. Babban al'amarin da ke faruwa a jihar Lagos kenan. Tabbaci na Yarbawa da suka miƙa suke gaya wa jam'iyyar APC su gaggauta miƙa wa wato Bola Ahmed Tinubu tikitinsa na tsayawa a takarar shugabancin ƙasa. In ba haka ba kuma lalle suna mai masu tabbatarwa ta jam'iyyar na APC tare kuma da nuna mata cewar haƙiƙanin gaskiya in hakan bai samu ba za su fito dukkan mata, mata ne suke ba da wannan gargaɗin akan cewar za su fito ga baki ɗayansu su cire kayansu, wato su yi zanga-zanga kuma su yi yawo tsirara a cikin faɗin jihar na Lagos. Kuma ba su nuna cewar za su ɗaga ƙafa ta ko'ina ba, za su cire kayansu su zama babu kaya a jikinsu kuma su yawo tsirara ta ko'ina. Ba don komai za su aikata wannan aikin ba sai don hana Bola Ahmed ɗin Tinubu tikitinsa na takara a fitowa jam'iyyar APC domin cin kujeran wato shugabancin ƙasa Najeriya. Wannan dai shine abin da ya ɗau zafi a daidai wannan lokacin, wanda matan Yarbawan na jihar Lagos suka ba da wannan sanarwan, kuma suka ce suna wato kafin dai a kai ga lokacin da za a rufe wato maganar na ba da tikitin, kafin jam'iyyar APC ta cire ɗan takara, to suke mata gargaɗin cewar da ta cire wato mutumin nasu, jarumin nasu Bola Ahmed Tinubu. In ko ba haka ba, to shine suka yi gargaɗi da fitowa tsirara za su bi cikin jihar faɗinta gaba ɗaya kusan ko'ina domin nuna wa gwamnati da kuma jam'iyyar APC na rashin yin adalci da ta yi musu wurin ƙin bawa shi Bola Ahmed Tinubu tiketi na tsayawa takara a shugabancin ƙasa, neman kujerar shugabancin ƙasa Najeriya. Wannan al'amarin ya yi matuƙar girgiza mutane kuma ya ba mutane mamaki. Da cewar ba za a ce abu ne abin mamaki ba kusan abun da ya shafi yanayin nasu na Lagos. To amma kuma yana ɗaukan hankali a arewacin Najeriya. To kuma